Wacce ta yi daidai da 24, 23 ne ko da huɗu?
23.
23 a watan Fabrairu, shekara ta 2023 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan farfajiya ta Darul Fikir mai tarin albarka don ci gaba da karatu littafin Riyadus Salihin ta al'imamun Nawawi. Alhamdulillahi, a cikin wannan littafi na Riyadus Salihin mun tsaya a babi na 47, babin da muke bayanin alamun yadda idan Allah subhanahu wa ta'ala, idan bawa yana son Allah subhanahu wa ta'ala za a gane, sannan kuma yadda idan Allah subhanahu wa ta'ala yana son bawa ma za a gane. In Allah yana son bawa, wato shi ake ce waliyi kenan. To idan Allah ya sa mutum yana cikin wannan wadda Allah ya yi musu wannan mukami, to mutane akwai sufofin da yake da shi da za su fahimta, a wanda kuma malam ya haɗa mana hadda kwaɗaitarwa ga in ka fahimci mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, sai ka yi ƙoƙari kai kuma ya zama kai ma kana son sa. Kada ya zama ka gane mutum Allah subhanahu wa ta'ala yana son sa, kai kuma ya zama abokin gabarka. Yayin ya zama abokin gabarka, masifa za ta fara. Bismillahir Rahmanir Rahim. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من آدى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Wannan hadisi mun karanta shi, sai dai ban yi gamsasshen bayani ba, yasa za mu maimaita karanta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mana Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a wanda da yake gaba, yake kiyayya ga masoyina, in ji Allah subhanahu wa ta'ala da harshen manzon Allah. Manzon Allah ya ce, to Allah ya ce, faƙad azantuhu bil harbi, haƙiƙa na shirya a masa shela, a faɗa masa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya fito su yaƙi shi da Allah. Wato nan azantuhu, kun ga ai akwai al'azan, al'azanu ba kiran sallah ba, to shi ma nan azantuhu Allah ya ce yana masa shela ya fito ya yaƙi da Allah subhanahu wa ta'ala, tunda shi ga basa da masoya Allah ne. To kun ga a nan sau da yawa kai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kana gaba da masoyinsa, ka fito ku yi yaƙi. Na farko, idan kana ƙin bawa, in kana ƙin bawa, kamar yadda muka faɗa satin can, ƙiyayya tana kasuwa kashi biyu. Wani yana ƙin mutum saboda wannan mutumin ya masa wani abu wadda ba shi da daɗi, wani kuma yana ƙin wannan mutumin ba don komai ba sai don wannan mutumin yana saba wa Allah. Kun ga wannan ƙiyayya ta farko, a ƙiyayya ta farko wanda ya zama yana ƙin mutum saboda ya masa wani abu, idan har abin ya kai ya ƙi shi, ita ma ana buƙatar ta zama ƙiyayya ce sama-sama. Kuma lokacin da ya gano cewa wannan mutumin ya bar abin a kuskure ne, to abin da ake buƙata ya yafi, ya yafi, kar ya matsa ya ce sai ya ɗau mataki. Na biyu, wannan wanda ya zama ka gan shi yana aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so, sai ka ji kana ƙinsa saboda wannan, wanda wannan shine karanci a zamanin.
Ka gane mutum yana saba wa Allah, a ce jama'a sun tsane shi ko sun guje shi dan yana saba wa Allah ba. A hasali ma idan mutum yana yin abin da Allah baya so, akwai ashiraran mutane a lokacin ne yake burge su. To abin da shari'a take so shine idan har ka ga mutum yana saba wa Allah, ka ji kana kinsa, amma ba zatinsa shi ɗin kake ki ba, aikin da yake aikatawa kake ki. Lokacin da ya daina aikata wannan abun fa, shikenan, lafiya kalau, sai ka dawo ka ji kamar ba shi kake nunawa tsana ko kiyayya ba. Wanda in kun tuno, mai Akdari ne ya ba mu wannan bayanin ko, wa an yuhibba lillahi ko, mutum ya so mutum saboda Allah, wa yabghudha lahu, ya ki mutum saboda Allah, wa yarda lahu, ya yarda da mutum. Kun ji fa, in za ka yarda da mutum ma, abinda ake bukata ka yarda da shi dan yana aikata abin da Allah yake so. Wa yaghdaba lahu, in kuma za ka yi fushi da mutum, shi ma ka yi fushi da shi dan yana aikata abin da Allah baya so. Kun ga wannan shine abin da ya karanci a cikinmu, kuma wallahi wannan yana daga cikin abin da zai yi dalilin Allah ya saukar da azaba a mutane ko a anguwa ko a jama'a ko a wani mutum. Akwai annabi daga cikin annabawan Allah na Bani Isra'ila. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wahayi ga wannan annabi. Wahayin da Allah ya masa, Allah ya ce wa annabin, zan yi azaba ga masu saba min daga cikin al'ummarka mutum 70,000. Ya ce akwai kuma wanda su ba sa saba min, su kuma mutum 140,000. Ya ce duk zan haɗa su musu azaba. Sai annabin yake tambayar Allah, ya ce ya Allah, wa'innan ne ka ce suna saba maka, naji ga dalilin da yasa za ka saukar musu da azaba da fitina ta shafe su. Sai ce ya Allah, su kuma wanda ba sa maka komai, su kuma me laifinsu, me yasa za a musu azaba? Manzon Allah ya ce sai Allah ya gaya wa annabi, ya ce innahum lam yaghdibu bi ghadabi, su ba sa fushi da fushina. Ya ce ba sa fushi da fushina, sun ga wa'innan mutum 70,000 ɗin suna saba mu, amma wannan saba mun ɗin su bai ɓata musu rai ba, bai dame su ba. Manzon Allah ya ce sai Allah ya ce suna cin abinci tare da masu saban, suna shan abin sha tare da masu saban, suna zama gobe da su, suna hirake-hirakensu da su. Allah ya ce to in na tashi azabar dukka zan haɗa su in maka musu. Wannan shine abin da Allah yake cewa wattaqu musibatu la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ashe Alqur'ani, idan mutane suna taɓa Allah, ku fita ku ware ku basu. Wa'incan ashabu sabti da Allah ya kawo labarinsu a Alƙur'ani, ai kun ga inda aka samu nasara, su da Allah ya ce kasi farauta ran Asabar, kasi farautar kifi, sai sashi ɗaya suka hannu suka daina, sashi ɗaya kuma fa sai suka yi kamar sun hannu, amma sai suke wa Allah wata dabara. Dabarar da suke yi, sai su zo su tattona ɗan wani ramuka a gefen wannan kogin. Allah ya hana su farautar kifi ranar Asabar, su ɗin kifi. Kun ga ai za ka tsammaci kifin yana zuwa kullum ko? To saboda irin fitina irin ta Allah da jarrabawa, da kifin kullum in an zo za a kama da ba a taɓa Allah. Amma lokacin da suka taɓa Allah, sai Allah ya ce ya hana su farauta ran su ɗin kifi ran Asabar, amma su yi su ɗin kifi kowace rana. Sauran ranakun sai ka zo in ka saba tara kwando biyar ko shida, Malam Sani, sai ka zo da ƙyar za ka kama ƙwaya biyu ko uku. Wanda ya saba tara kwando uku, hudu, biyar, da ƙyar zai kama ƙwaya biyu ko uku. Kifin sai a neme su a rasa. Ranar Asabar kuma da Allah ya hana su ɗin kifin, sai ka ga kifin har tsalle suke a bakin ruwa.
Sai ka ga su ta ko'ina kawai yawo suke, ga su nan kamar ka miƙa hannu ka ɗauko, amma kuma an hana ku farautar. To kun ga a nan ne za a fahimci mai raunin imani. Masu raunin imani daga cikinsu sai suka zo suka tsaya. Idan suka ga kifin suka ce, "Kai, wannan abun fa ran Asabar ɗin tafi kasuwa." Kawai sai su zo su ɗan yi ramuka a gefen kogin. Ramukan za su yi da wani dabarunsu da wani abun itatuwansu da suke ce masa taru. Idan suka yi, an gane? Kifin idan suka zo suna wannan tsalle a ruwan suna wasa, kifin da di ya faɗo wannan gurin ko ruwa ya turo shi nan gurin ba zai iya fita ba. An gane? Idan suka taru, suka taru, to gobe Lahadi kuma ya dama ya halatta aiko, to sai su zo su ebi. Mu gane a yi. To kun ga wai Allah aka yi wa dabara a wannan. Wato ɗan adam akwai ƙoƙari. Allah aka yi wa dabara a nan. Don haka a wannan lokacin da suke ganin suna wa Allah dabara, da suka yi, suka yi, suka yi, suka yi, wa'innan 'yan uwan nasu da suka fahimci hakan bai dace ba, su dama ba su taɓa tona rami don kifi ya faɗa ba, sai suka zo suka yi musu magana, suka ce musu, "Wannan ma fa kuna yin su ɗin ne kuma Allah ya hana ku, hannu kawai ku daina." A wannan lokaci sai suka ƙi hannuwa, suka ƙi hannuwa. Sai wa'innan suka ce, "To za mu raba gari, za mu koma yankinmu daban, yankinku daban." Aka ware, aka bar su su daban, ariyar wanda ba sa su ɗin kifi ran Asabar daban. Gari ya waye, tunda Allah ya yi gargaɗi an ƙi, kawai sai aka ga duk wanda ka sani sai ka ga yana zuwa yana shafar ka, ya zama biri. Duk Allah subhanahu wa ta'ala ne da su birnuka. Shikenan, ga mutum ne ka san shi, amma ya zama biri, ba zai iya magana ba. Sai dai ta zuwa yana shafa kansa a jikinka, yana taɓa ka, alamun dai ka gane wanan da ka sani ne ko ka san shi. Wani ma za a iya ganin alamar, malamai suka ci, amma dukka sun zama birnuka. Bayan kwana 3 kuma sai Allah ya halaka su gaba ɗaya, duk suka mutu. Na? Ban ji ba. Yaya kuma kai ta ina kake fahimtar karatu? Wai tambaya yake har wa'incan da ba sa saba da ba a mai da su birnukan ba, to ta ina za su mutu su kuma?
Allah ya saka.
A'a. Ya kamata wanda bai taba Allah kuma Allah ya taba shi. Ai haka na gani, saboda sun yi fushi da fushin Allah har sun koma gefe, sun ki shiga cikin masu sabawa Allah, saboda sun san in dai sun shiga cikin su, in Allah ya tashi duka haɗawa zai yi maka musu. Ai wai na so in kawo muku misali yadda za a fahimta in ka yi fushi da fushin Allah to Allah zai rabu da, in ka yi fushi da fushin Allah, Allah zai rabu da kai. Mutum ne ya mazinaci, for example, mutum ne mazinaci, kun san mazinaci ne, har ya je yau zinar ya zo ya dinga gaya muku yadda ya yi da 'yan matan, ko kuma ku dinga kyalkyalewa da dariya, kai subhanallah, ɗan iska ne kawai. Kun san akwai masu irin wannan.
Na'am.
Duk wanda kaga yana irin wannan, wallahi in zai samu gurin shi ma zai yi zina. Kawai tsoron idan mutane ke ci ko kunya yake ci. A'a, in ka ji ana faɗar saƙo har kana dariya, kana kai ma daɗin abin kake ci. In ba ka jin daɗin abin da ya fara faɗa ranka zai ɓaci, ka nuna baka ji daɗi ba, ya daina gaya muku irin wannan. A ta yadda za ku fahimta, sau da yawa idan an zo ana ba da labarai na wasu abubuwan, za ku gani cikin mutane akan kasuwa uku. Akwai wanda da ka fara maganar shi zai dinga jama ci gaban labarin. Akwai wanda da ka fara su yan su dinga dariya ne, yan su dinga dariya ne, ba za su ce komai ba. Wa'innan kashi biyun duk suna jin daɗin abu. Kashi na uku ba akwai wanda za ka gan an fara maganar zai tashi ya bar gun ko ya nuna baya so. To kun ga wannan shine mutumin Allah. To kun ga a nan idan mun lura yanayin yanda abin yake, idan ka lura shi Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake so ka yi ƙoƙari in ka gane baya son abu, kai ma ka ta abu. To a nan wanda duk yake ganin mutum yana saɓan Allah, abin da shari'a take so ka hana shi kamar nasiha, in ya ƙi ka daina zama a wuri. For example, yanzu kamar irin masu yin ludo ɗin nan. Ai ludo tana cikin cacar da mai littafin Risala Abdullahi bin Abi Zaid al-Qairawani yake faɗa. Ina ganin kamar satin da muna karatu da ku a nan Da Faisal ya zo yana karanta risala, da ya zo wajen kimaru batun caca ɗin nan, da ya karanto shaɗaranji ko kalmar shaɗaranji, da muka yi browsing ɗin shaɗaranji, me suka ba mu? Lidoci. Mun gane lidoci, wanda ita ce cacar da aka ce me yi ma kakka zanna kusa da shi, me yi kar ka zauna kusa da shi. Kuma mai littafin Abdullahi bin Abi Zaid Irawani ya ce idan ka ga suna yi, kar ka tsaya kallon yadda suke, domin Allah in ya tashi rubuta lissafin zunubin har kai zai hada. Amma ya kuke gani? Ɗauka ma ake yi kamar wani ɗan morewa ne ko rage lokaci ne, ko ba mata da wani hani ko ba ta da wani wannan. Wallahi caca ce da tun jahiliyar Larabawa suke. Ga ta nan lidoci, akwai wata mai kaman turmi ko ina ga yadda suka ba mu na nuna muku kuna zanne a wurin a lokaci. Akwai wanda suka ba mu mai wani tudu, wani wanda abin yin cacar yana da tsayi mai sufar turmi ko akwai kuma mai ko angle haka, wanda har Faisal da yake shi department din maths yayi, kuma ta da yake cewa wai akwai wani topic ne a cikin maths, ya ce da shi ake musu wannan lissafin. Ya ce akwai ƙasashen Turawa har kusan sunuka ana koya wa mutane idan an zo ana yin wannan maths ɗin. To kun ga al'ummar musulmai na ban ji ba periodic table ko? To kaga wanda suka san abin kenan. Mun gane? To idan mun lura, idan har yanzu ka ɗauki lido ba ta da wani matsala, kake ci gaba da zama da me yi, kake ci gaba da gani, har wata rana ana yi in an yi dariya ko ana murnar an ci ko wane ya ci wane, kake murna kake dariya. To in talauci Allah zai haɗa su da shi, kai ma in ya haɗa sai haɗa ka da kai. Idan wani bala'i Allah zai jefa musu, kai ma in ka tashi tunda baka jin haushin abin da ake, sai Allah ya haɗa da kai. Wannan shi ne. Don haka ludo ta ce wadda shari'a zaunanniya ta yi hukunci akan bakin. In za ka daina ka daina, in ba za ka daina ba ka ci gaba da yi, amma dai ka sani kana cikin fushin Allah. Shi kuma dama aiki mai wa'azi ba ma mai wa'azi ba, har manzon Allah, Allah ce masa yayi ma alaika illal balag, ba ka da aiki sai dai ka faɗa. In ka faɗa mutum ya ji ya ga dama ya daina, in bai ga dama ba ya ci gaba da yi, kai dai ka faɗa. Manzon Allah ma Allah ce masa yi ma alaika illal bala, isar da saƙon ne naka. Wani guri Allah ya ce masa lasta alaihim bi musaitir.
Na'am.
Ba za ka tilasta su daina ba, a ka faɗa ne, in ka faɗa shi ka wuce guri. To don haka nan wadda ya ga mutum ana saba wa Allah a guri, abin da ya fi alkhairi gare shi ya daina zama a wannan guri. In ku bai daina ba, turan da Allah ya tashi harbo wani bala'in yana cikin su zai same shi, yana cikin su zai same shi. Ko bala'i kaka ce wai sai an zo ko an rufe ku da duka ko an kama ku da a'a, akwai abin da fushin Allah na zuwa da shi wanda kai ba za ka fahimci da me ya faru kaza yake samun ka ba. Misali yanzu, sau da yawa mafi yawan fasikai masu harkar zinace-zinace, ai za ku godinsu yakan haɗuwa da jarrabawar iyakan tayin ɗinsa na morewar, sai cutar kanjamau ta kama shi. A'a, fushin Allah kenan ai. Yayi ta neman magani ya rasa ma wanda za ta aure shi. Sai a ce to inda yana son ya samu wanda za ta aure shi sai mai cuta irin tasa. Shi da su, shi da ita duka gawawwaki. Ɗaya kenan. Na biyu ba, wani lokaci zai ɗan haɗa kuɗinsa, ya je ya sallami karuwar ganata, ya ajiye wannan kuma a aljihunsa, ko kuɗin kasuwarsa ne ko kuɗin wani abu, 100,000, 200, 300. Karuwar in ta bashi yana kan gadon sai ta zo ta shashi mai aljihun ta kwashe sauran kuɗin.
Na'am.
Ta karɓi nata kuma ta kwashe sauran ma, in ya zo yana magana ta ce ba ta san waye ɗiba ba. Duk wanda suke harka da irin wannan wuraren wallahi suna samun irin wannan. Ƙarshe in kuɗin mai yawa ne ya zama sanadiyar karayar arzikinsa. Haka ce in kana saba wa Allah sai ka ga muraran kaza ne ya same ka. A'a, Akwai abinda Allah yana haɗa ka da shi ta inda baka tsammata ba. A makiya manzan Allah, ba ku ga akwai wanda ƙayar kifi ne ta yi sanadiyyar tafiyar lahira ba? Ƙayar kifi ta soke shi, hannun ya dinga ruwa, aka yanke ya yi gaba, aka yanke gaba, sai da ya tafi lahira saboda ya taɓa manzon Allah. To kai ka yi tsammanin ƙayar kifi za ta zama makamin Allah? To sha'anin in ka ga ana saɓawa Allah, abinda ake buƙata ka nisanci guri. In fa kana so Allah ya rubuta ka cikin wanda ba sa yi. Amma in ka zanna ka ga ana yi kana jin daɗi, kai ma yi kake. A hadisin da Imamu Muslim ya rawaito, Abdullahi dan Umar ya rawaito, Imamu Muslim ya kawo a littafinsa, sahabbai da suka zanna suna jiran manzon Allah ya fito a yi sallar isha, annabi bai fito ba sai wajen ƙarfe 9:30 na dare. Da manzon Allah ya fito, Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulallah, yau kan wani uzuri ya samu ka zauna a gida baka fito mun yi sallar isha ba, har dare ya yi, mu ma har mun fara bacci. Ya ce kuma ga mata da yaran mu a gida sun yi bacci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk doron ƙasar nan ba wani mutum da yake jiran ya yi sallah bai yi sallar ba sai ku. Ya ce tun daga lokacin da kuka zo kuka zanna kuna jiran in fito a yi sallah, Allah rubuta muku yake kuna ta nafilfili, kuna ta nafilfili har fito wannan tawa.
No.
To sun tashi sun yi sallar ne? Suna zaune. Kenan ne idan ka zauna domin abu, to Allah yana ta rubuta ka kana yin abun ko ba ka yi. Mun fahimta? Allah ya gane da mu. Don haka ka ƙi mutum don kaga yana saba wa Allah muhimmin abu ne a cikin addinin musulunci. To ƙi na gaba fa shine ƙi kawai ka ji kai wane bai maka ba. Ko? Ai mun faɗi wa'incan biyu. Wancan na farko ka ƙi mutum saboda ya ba wani abu. Ko? Ƙi na biyu fa ka ƙi ni saboda yana saba wa Allah. Ƙi na uku fa ka ƙi mutum haka kawai ka ce wai kai bai maka ba. To yayi wa Allah da ya masa, yayi wa Allah da ya kashi duniya. In kai bai ba, yayi wa Allah da ya kashi duniya.
Kai.
Don haka a
Wancan ba ta yi.
To a nan yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata shine lokacin da ya zama kaga mutum, dole dama ba zai yiwu a ce a duniya kowa ya maka ba. Ko? Ai dole za ka iya jin wani kai bai ma ba ko bai burge ka ba ko wani abu. Mun gane? Amma abin da shari'a take buƙata shine dan ka ga wane ka ji bai burge ka ba, ba fa wajibi aka ɗora maka sai ka ji ya burge ka ba.
No.
Dan ka ji ba kai bai burge ka ba, ba matsala. Amma dai kar kai wani aiki wadda wannan aikin yake nuna kana ƙinsa ko kana jin haushinsa. Saboda kamar yadda na faɗa mana satin can, na ce mana cikin mutane kamar yadda malaman hisabi suke cewa akwai turabi, akwai ma'i, akwai nari, akwai hawa'i. Ma'ana mutane sun kasu kashi huɗu. Akwai wanda iska ta fi yawa a halittarsa. Mun gane?
Na'am.
Akwai wanda wuta ta fi yawa a halittarsa. Akwai wanda ƙasa ta fi yawa a halittarsa. Akwai wanda kuma ne ruwa ya fi yawa. To wa'innan kaloli, wannan abubuwa guda huɗu, wa'innan abubuwa guda huɗu, idan har ya zama da cewar ga su sun zo sun samu, mun gane? To idan suka zo suka samu, ɗaya Wani yana iya haɗuwa da ɗaya, wani ma yana iya haɗuwa da wani, amma akwai wadda wani baya haɗuwa da wani. Mun gane? To idan har aka samu wannan matsalar, shine za ka ga haka kawai wani bima ba. To bima ba, ba tun a wannan duniyar ne kuka saba ba, kun saba da shi tun a wa'incan duniyoyin, tun ana alamun zarri ne, ma'ana tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zama abin da Allah ya halitta kawai rawukan 'yan adam ɗin ne, bai halitta jikin Annabi Adamu ba, ballantana ya fara haihuwar. To idan har ya zama an saba, shi ne muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'arwahu junudun mujannada. Manzon Allah ya ce rawuka na 'ya'yan Adamu wato wata runduna ce, wata runduna ce wanda ta zama tararriya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fama ta'arafa minha i'talafa, wanda tun a wancan alamun zarrin akwai sanayya tsakaninsu, to za ka ga tasu ta zo ɗaya. Fama tanakara iktalafa, wanda kuma tun a wancan gurin an samu sabawa fa, to a nan duniyar ma in an zo sai ka ga sun gagara jituwa a tsakaninsu. To tunda akwai haka, me ya kamaci mutum? Abin da ya kamaci mutum shine ya yi iya bakin ƙoƙari, ya yi iya bakin ƙoƙari ya zama ya kau da komai, ya mu'amalanci ɗan uwansa musulmi a matsayin ɗan uwansa musulmi, babu matsala. Kuma mutum ko da ba musulmi ba ko kirista, shari'a ba ta baka damar ka ji haushinsa ko ka ƙi shi ba. Ba wani mutum da Allah ya ce ka ƙi shi haka kawai, ba a so. Wannan shi. To a nan idan kuma ka zama kai ɗabi'arka ka ga wani ka ce bai ma ba, ka ga wani ma ka ce bai ma ba, to in ka sake za ka dinga kin mutumin da Allah yake so. Daga lokacin da kake kin wanda Allah yake so, to ga shela daga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce a faɗa maka ka fito ku yaƙi kai da shi, kuma za a samu matsala. Waye zai iya yaƙi da Allah?
Babu.
Aljani ma malam dani za a iya yaƙi da shi ne, ballantana mala'ika, ballantana Allah mahalicin komai. Don haka abin da ake buƙata, ka daina cin bayin Allah. Cin bayin Allah masifa ne, sharri ne, wannan ba a so. Allah ya kiyaye. Manzon Allah ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay. Ba wani abawa a Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bawa na ba zai taɓa kusanta ta da wani abu ba, ahabba ilayya, abin da na fi so, min maftaratuhu alaihi, kamar abin da na farlanta masa. Duk abin da Allah ya ce ka yi, to wannan abin shi Allah ya fi son ka be shi da shi na nafila, kuma daga bayan kayi na farilla sai ka zo ka yi na nafila. Misali yanzu, mutum ne bai yi sallar azahar ba, kuma ya zo ya kama nafila, ya ƙi yin la'asar ya kama nafila. To kudan wannan ba zai zo a hankalinmu da wuri yadda za mu gane ba. Akwai irin wa'innan wanda zan faɗa ɗin. Mutumin da yana da mata na aure, matan ba su wadatu ba, an gane? Ta layin abinci matan ba su wadatu ba, ta layin sutura matan ba su wadatu ba, ta layin abubuwan rayuwa matansa ba su wadatu ba, wai sai a je shi yana kyautar turmin zani, iya ba da sadakar abinci, iya raba gari a jama'a. To ta ina ne za a ce kai da gidanka yake buƙata, ga wanda Allah ya ɗora ma ka ciyar da su dole, baka ci da su ba, za ka zo kana sadakar abinci? Idan kana tsammanin Allah zai baka lada, Allah ba abin da zai baka. Kuma in kana neman kusanci da Allah, wa'innan da ka ɗau nauyin ciyar da su sai ka sauke ɗawainiyar ci da su, sannan in ya so in za ka tafi ka je ka na neman suna ma sai ka yi shi.
A neman suna ne mana. Alamat wallahi neman suna ne. Akwai mutumin da na san shi, mun taɓa haɗuwa da shi a wani harka. Ya zo yana kyautar abinci, matansa suke faɗa ma ƙawayensu wai mamaki suka yi da aka ce mijinsu ne yake kyautar abinci buhu-buhu yana kyauta. Suka ce to su ma a gida abincin bai ishe su ba. To kun ga mata suna cewa abinci bai ishe su ba, kai ka zo kana raba wa jama'a kana neman a yaba ka. In kana neman kusanci da Allah, Allah ba inda za ka kusance shi da shi. Abinda ake buƙata kai abinda Allah ya dora maka. Sai ci mana a wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Bayan bawa yayi farilla kenan, bawa ba zai gushi ba yana samun kusanci gare ni da na filfili hatta uhibbahu, Allah ya ce hasi na so shi. Fa iza ahabbtuhu, idan na so shi, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, sai in zama jinsa wanda yake ji da shi. Nan jinsa wanda yake ji da shi, Allah in ya ce zai zama jinka, ana nufin Allah subhanahu wa ta'ala zai kiyaye jinka, zai zama mafi yawan abin da kake ji irin wanda Allah yake so. Wa basaruhu allazi yubsiru bihi, kuma zan zama ganinsa wanda yake gani da shi. Shi ma wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama abin da yake nufi, malamai suka ce Allah zai hana ka kallon mafi yawan abin da baya so. Wa yaduhu allati yab'ishu biha, Allah ya ce kuma zan zama hannunsa wanda yake damƙa da ita. Shi ma wannan Allah zai sa ba za ka dinga taɓa abin da Allah baya so. Wa rijlahu allati yamshi biha, Allah ya ce zai zama kafarka wadda kake tafiya da ita. Shi ma wannan ba Allah zai zama kafa ya zama hannu ya zama kaza ba, Allah zai kiyaye kafarka ba za ta dinga zuwa inda Allah baya so. To Allah ya ce wa in sa'alani, wannan mai sufa irin wannan waliyin Allah ne. Mai sufa irin wannan waliyin Allah ne. Shine wanda Allah yake cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna allazina amanu wa kanu yattaquna. Dan haka sai ka ga a ta kowane yanayi Allah ya kiyaye lamarinsa. Manzon Allah ya ce wa in sa'alani, Allah ya ce matuƙar ya roƙe ni a aɗaituhu zan bashi. Wala in ista'azani, Allah ya ce wallahi idan ya nemi in kiyaye shi, la u'izannahu, zan kiyaye shi. Kun ga an taɓa samun wani bawan Allah irin wa'innan waliyan, wani mutum irin azzaliman mutanen nan ya zo ya cuce shi, ya zalunce shi. Da ya zo ya cuce shi, ya zalunce shi, to kun san akwai irin mutanen da ake ga za a cuce su, to ya suka iya? An gane? Ya suka iya? Sai dai su yi haƙuri. To sai aka yi dace kuma wannan din yana cikin irin waliyan Allah ne. Wannan mutumin ya zo ya cuce shi, yana tsammanin sai shi ke na bayan da ya iya. Da ya cuce shi sai ya ɗaga hannu, jama'a suna ji, ya ce ya Allah, ka ga wani saboda ya fi ƙarfi na, ya fi ni kaza, ya fi ni kaza, ya fi ni kaza, ya cuce ni, amma na yi magana ya ce in turo mai rama mu. Ya Allah, ka san ba ni da mai rama mun sai kai. Ya Allah, wannan abin da wada ya mun ka saka mu. Isar mutumin ke da wuya gida sai ya mutu. An gane? Isarsa ke da wuya gida sai ya mutu. Da ya mutu, danginsa suka zo ba suka ji labari, ai wane ne addu'a, wane ya mutu. Suka taho Suka zo suka kama shi, suka kai shi kotu gurin alkali, suka ce ya kashe musu ɗan uwansu. Alkali ya ce, ta ina ya kashe shi? Suka ce ai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya ci. Ya ce to ni dai abin da muke shari'a da shi shine mu ga makamin da mutum ya yi kisa da shi, sai mu ɗau mataki. Ya ce to amma tun da a nan ba mu ga makami da ya yi kisa da shi ba, ya ce to kuma ku yi addu'a wannan ɗin ya mutu. Ya ce kuma ku yi addu'a wannan ɗin ya mutu. Ya ce ba matakin da zan iya ɗauka, kuma ku yi addu'a ya mutu. To ta ina su da ba waliyan Allah ba sa ya mutu? Shi kenan, haka aka yi haƙuri aka bai shi. To kun ga wannan tsarin Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Duk lokacin da ya zama ka taɓa wanda baka sani ba, za ka iya taɓa wa kanka masifa. Allah ya kiyaye. Don haka wannan irin mai wannan sufa, idan har ya zama yana kiyaye Allah, baya taba Allah, baya shiga abubuwan da Allah baya so, to manzon Allah ya ce matuƙar ya roƙi Allah, Allah zai ba shi abin da ya roƙa. Matuƙar ya nemi tsarewar Allah, Allah zai tsare shi. Rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaici wannan hadisi. Wa anhu an nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: idza ahabba Allah ta'ala al-abda nada Jibrila. Idan Allah subhanahu wa ta'ala yana son bawa, Allah zai kira mala'ika Jibril, ya ce wa mala'ika Jibrilu: inna Allah ta'ala yuhibbu fulanan fa ahbibuhu. Allah yana son wane ɗan wane, ka so shi. Fa yuhibbuhu Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya ji yana son sa. Fa yunadi fi ahli sama'i, sai mala'ika Jibrilu ya shela a mala'ikun da ke tsakanin sammai: inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu. Allah yana son wani, kuma ku ji kuna son sa. Fa yuhibbuhu Ahlus sama'i, sai mutanen sama su so shi. Manzon Allah ya ce summa yudau lahul qabulu fil ardi, sannan sai Allah ya sanya wa wannan bawan karbuwa a doron ƙasa. Jama'a, mutanen kirki sai su ji suna son sa. To kar a ce mutanen kirki su ji suna son sa, ka tsammaci hannu banza za su so shi saboda an dora masa karbuwa a doron ƙasa. A'a, lokacin da Allah ya so shi, a nan ne ma zai fara karɓan bala'i daga gun mutane makiya Allah. Ta sosai mana. Manzon Allah ba shine shugaban masoyan Allah ba? Da Allah ya so manzon Allah, kowa yake son manzon Allah? A'a. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaici wannan hadisi. Wa fi riwayatin li Muslimin qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama: inna Allah ta'ala iza ahabba abdan, idan Allah yana son bawa, da Jibril, Allah zai kira mala'ika Jibril, fa qala: inni uhibbu fulanan fa ahbibuhu, ina son wana, kaso shi. Fa yuhibbuhu Jibril, sai mala'ika Jibril ya so shi. Fa yunadi fi sama'i, sai shi la asammai, fa yaqulu: inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu. Allah yana son wani, kuma ku so shi. Fa yuhibbuhu Ahlus sama'i, sai mutanen sai halittun sammai su so shi. Summa yudau lahul qabulu fil ard, sannan sai a sanya masa karbuwa a bayan ƙasa. Wa iza abghada abdan, idan Allah yana kin bawa, da a Jibril, Allah zai kira mala'ika Jibril, fa yaqulu: inni abghidu fulanan fa abghiduhu, ni ina kin wani, ka ƙi shi. Fa abghiduhu, ka ƙi shi. Fa yubghiduhu Jibril, manzon Allah ya ce sai mala'ika Jibrilu ya ƙi shi. Suma yunadi fi ahli sama'i, sai mala'ika Jibril ya shila a mutane a halittun sammai: inna Allah yubghidu fulanan fa abghiduhu. Allah yana ƙin wani, kuma ku ƙi shi. Fa yubghiduhu Ahlus sama'i, manzon Allah ya ce sai halittun sammai su ƙi shi.
Summa tudau lahul baghdha'u fil ardi, sannan sai a sanya masa kiyayya a doron ƙasa. Nan ma sai ka ga abin mamaki, do mutanen Allah su za su ji suna kyamar wannan bawan. Mutanen da suka zama irin sa fa dama Allah yana kin su tare. To a wannan lokaci sai ya zama sai su ji suna son kayan su, dama nasu a imana a shirari, ai na shirarai ne.
Na'am.
Ko ba haka ba? Yesu suna son kayan su, su Allah ya ƙi su, so su nasu ne. Ai ina ga kamar haka wani ɗan fim yake cewa, ko Musa mai sana'a ya ce wai idan mutum iyayensa suka ce masa je ka ka gani, ya ce wai ya fito mu zai gani, ko wai su zai gani idan ya fito. To kun ga akwai wanda dama an ce ana kin ka, iyaye suka ce ma je ka ka gani, akwai wanda dama irin nasu zaka gani. Allah ya kiyaye. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على سرية، فكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم فيكتب بقل هو الله أحد، فلما رجعوا ذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: سلوه لأي شيء يصنع ذلك؟ فسألوه فقال: لأنها صفة الرحمن، فأنا أحب أن أقرأ بها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخبروه أن الله تعالى يحبه. متفق عليه. Ya ce mana wannan hadisi an karɓe shi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba'asa rajulan, ya tura wani mutum, ala sariyatin, a game da wasu ayari na jama'a. Fakana ya li ashabihi fi salatihim, ya kasance yana karantawa a jama'ar da aka tura ya jagorance su kul huwallahu. Shi ma yan kul huwallahu, eh, shi ma yan kul huwallahu ne. Duk inda aka je kawai shi in dai zai sallah ya fi son sai ya ji kul huwallahu a cikin raka. Eh, fa ya duk surar da ya karanta, manzon Allah ya ce fa yak a suka ce fa yaktimu bi qul huwallahu ahad, sai ya karanta qul huwallahu ahad. Jina na Aisha. Falamma raja'u, yayin da suka dawo, zakaru zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sai suka ba wa manzon Allah labarin wani ya takura musu, ba shi da aikin an yi sallah sai karanta qul huwallahu. Faƙala, sai manzon Allah ya ce: saluhu, ku tambaye shi, li ayi shay'in yasna'u zalika, me yasa yake muku haka? Fasa'aluhu, sai suka tambaya, suka tashi suka je. To kun ga a nan wannan shi ke nuna ba Annabi Muhammad jagora ne. A in wani ne ai zai fara hasashe ko har ma a fara gulmar wancan din da shi. Amma dan Annabi Muhammad jagora ne, sai ya ce musu: ku tashi ku je ku same shi mana, ku ce mar kun zo kun yi gulmar sa a gona, ku ce kun zo kun ka ƙara, kun ce kaza, kun ce kaza. Duk da yake mai Bughyatul Muslim ya kawo cewa idan korafi ne aka kawo shi, wannan baya cikin gulma. To a nan suka zo suka tambaye shi, ya ce musu shi abin da yasa yake yawan karanta kul huwallahu saboda siffar Allah take ba da bayani, tana ba da siffar Allah Ar-Rahman. Ya ce to shi dan haka yake son ya ji yana karanta ta kullum, iya tuno wa kansa siffar Allah. Mazan Allah ya ce to ku ba shi labari Allah yana son sa kamar yadda yake son kul huwallahu.
Na'am.
Kusan kul huwallahu ce kaɗai a Alƙur'ani idan babanka ya rasu, idan ka karanta kul huwallahu ɗaya, daidai yake da ka karanta masa izu 20.
Na'am.
In ka karanta kul huwallahu biyu, daidai take da ka karanta masa izu 40. In ka karanta kul huwallahu uku, yana kabari zai ga an masa saukar Alƙur'ani, an turo masa lada. Kul huwallahu ce mai wannan falala.
Allah ya saka da alkhairi.
Don haka kun ga abin mamaki, dukkan ku nan gurin idan mutum babansa yana raye to kakansa ya rasu, ko in babanka yana raye ummanka ta rasu, in ummanka tana raye babanka yana raye to kakanka na wajen mahaifi ya rasu ko kakanka na wajen mahaifiya.
To ka taimake su da yawan karanta musu ƙul huwallahu nan, suna kabari za a tashe su a ce jikanka ne wane ɗan wane ya turo maka wannan. In akwai nasara. Aiwa ta yi rana ko ba ta yi ba?
Ta yi.
Ta yi. To a nan a zamanin manzon Allah aka yi wannan. Mu a yanzu zamanin mu ba a haka? Mu akan ƙul huwallahu ne ba a yi. Amma in kai liman ne kana ce da karanta wata sura ƙwaya ɗaya, har ma mun masallacin sai ka ji wasu suna tsuka, suna cewa su wai masallacin nan kullum sai iza ja'a. Wani kuma ya ce kullum masallacin nan ya tabbata da ko kul a'udhu bi rabbin nas ko wadduha ko alam nashara. Zaka ji dai mamu suna korafi. To su mutane suna ɗan son sabon abubuwa. Shi yasa in kana liman ka dinga ƙoƙari kana ɗan caccanza surorin da kake karantawa, saboda kar mamunka su koma gefe su yi ta ƙorafi. Yanzu limamai irin namu na baya, limamai irin namu na baya wanda za ka samu hafizan Alƙur'ani ne kuma kutabul Ƙur'an ɗin, za ka samu wasu sun rubuta ƙur'anai adadi wajen ƙwaya nawa. Amma da Izala ta zo da me ta fara zagin su, tare da ta san mahaddata Alƙur'ani ne, cewa aka dinga yau ba sa karanta dogin surori, kullum sun ƙare a izu 1 zuwa ƙasa ko izu 2 zuwa ƙasa. To nan fa wanda aka san sun haddace ke da sun rubuta sun shanye. Ha to wanda bai haddace ba fa, kun ga baya caccanza a ce ba da haddar gurin ne. Wannan shi ne. Akwai daɗi ka ɗan dinga ƙoƙari kana ɗan caccanzawa. Shi yasa duk wanda Allah ya sa ya zama liman ya shiga aiki.
Tabbas.
A da gaske, da gaske. Mana. Abin da nake yawan faɗa ne ai, mutane ba sa iya baka sadaka sai dai ƙorafi a kanka. Allah ya kiyaye. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wallahu a'lam, za mu haƙura haka nan mu tsaya. A abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. Na ga an yi ruwan tambayoyi rututu ga takardu na gani Aliya ajiye sa akan sallaya. So amma kuma muna da tambayar da dama ita muke so za mu amsa kafin na sauran jama'a. Akwai wanda ya mun tambaya daga ƙasashen waje, ba gare mu ba nan. So kuma na ce zan an ba ƙasar mu ba, na ce zan amsa masa insha Allahu. A zai gani akan shafin namu na Darul Fikirin Allah ya yarda. A fasara mafarkin ƙasa, wanda ya ga yana cin ƙasa a mafarki, yaya ma'anar mafarkinsa yake wannan?